Ƙaunar mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ƙaunar annabi ta fi mana komai a rayuwa. Duniya da kiyama ƙaunar annabi ta fi mana komai. Komai ta fi mana, ita ce gaba da komai da komai a wajenmu. Domin me? Kamar na alfaza yake cewa farina bil arwahi law kana yubtada. Yace law kana yubtada, da a ce ana fansar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bil arwahi da rayuka, to badaina da mun fanshe shi. Da a ce ma ban fanshi manzon Allah da rayukan mu, to da mun fanshe shi kuma da iyayenmu da komai. Ƙaunar annabi ta fi mana iyayenmu, ta fi mana yayyinmu, ta fi mana ƙannenmu, ta fi mana matanmu, ta fi mana ƴaƴanmu. Annabi ya fi mana komai, kamar da Allah yake faɗa cikin Qur'ani, in kana aba'ukum aw abna'ukum, ga nan har zuwa ƙarshe. To soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce gaba da komai. Da haka dan uwa, a riƙe ƙaunar annabi da kyau, kada a yi wasa, a daina wasa a cikin lamarin janibin annabi sallallahu alaihi wasallam, domin shine gaba da komai, shine ƙarshen makura, shine habibullahi, shine masoyin Allah. To Allah ya ƙara mana soyayyar annabi, Allah ya ƙara annabi daraja.